Isa. Shugaba adali baya ƙyale ɗan iska. Wai ai shugabanci kowa ya ce ya ji daɗi, ba haka ake shugabanci ba. Duk inda ɓata gari yake sai an kama shi, an hana shi wannan ɓarnar da yake, sai kuma an dakatar da ɓarnarsa zuwa ga al'umma, sannan a buga misali a kansa saboda 'yan baya. Wannan shine alamun fa al'umma za ta gyaru. Amma a ce can gidan karuwai ne, can gidan rawa ne, can event center ne da ake haɗuwa maza da mata, kuma babu shugaban da zai zo ya tsawatar, to wannan ba a shirya daidaitawa da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Karsashi na gwamnati shine a ga irin wannan ayyukan yanzu da suke faruwa. Shine karsashi, fasikai su dinga guduwa da ƙafafuwansu, wanda a duk faɗin Najeriya ba inda ake kalla a santa ta musulunci kamar Kano State. To amma babu kuma inda ɓata gari suke shigowa suke kafa daular su, suke so su mai da ita gari na barna da sa hannun Yahudawa da komai, har da taimakon wasu daga cikin gwamnoni da suke ba wannan maɓarnatan kuɗi. Kamar Kano, Kano ake so kawai a ga an ɓata da wannan. Da haka muna goyon baya dubu bisa dubu na yaƙar fasikanci da ake yi a Kano. Muna fatan kuma Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan fasikancin. Duk wannan gidajen rawan Allah ka rusa su. Gidajen gala in sun kai miliyan 1 a Kano, Allah ka tura musu annoba. Allah ka hana su motsi a cikin jihar Kano. Har wasu jihohin ma Allah ka hana su tasiri. Wani ɗan fim yanzu da safe na gani yana faɗa cewa malamai kar su sa baki, su cire bakinsu akan wannan mas'alar. Wai dan me za su shiga wannan? Wai wannan abin ne da ya shafe su, su 'yan fim. Wai mu je mu koma gefe mai wa'azi, amma batun mu ce wai kaza kaza, wani ya zo ya musu ƙazafi ɗan cikinsu.
Muna roƙon malamai waɗanda suka fara sa bakinsu don Allah su ja girmansu su fita daga cikin wannan magana. Saboda babu wani ɗan fim da suka taɓa ganin ya buɗe baki ya saka musu a cikin abubuwansu da ya shafi matsalolinsu na malamai. Duk iya rigingimun da ake na malamai shekara da shekaru, na bambancin ɗariƙu, na bambancin aƙida, na rigingimu tsakanin a cikin aƙida ɗaya ma wannan malamin ya ƙasƙantar da wannan, wannan ya nuna kuskuren wannan, wannan ya ƙaryata wannan, na ƙasa ya zagi na sama da sunan da'awa, babu ɗan fim da ya taɓa sa bakinsa. Dan Allah, dan annabi, will do respect, dan Allah ku fita daga cikin maganan nan. Kada mu kai yaranmu su fita wata hanya suna mayarwa da wani mutum raddi kuma a zo a ce an yi musu rashin kunya. Jama'a al'umma ku da wannan abu. Ba hurbinku ba ne, dan Allah. Abu ne da ɗan cikinmu wani ya faɗe shi, mu muna ɗaukarsa a matsayin ƙazafi ma, domin har yanzu ya bar mu cikin kokwanto dan bai ce wane da wane ba. Don haka an sa wa wasu zargi wasu abubuwa, to irin waɗannan abubuwa ne da hukuma ko kotu ko al'umma ko kuma mu a shugabannin masana'antar za a kirawo shi a zauna da shi ya kawo yadda za a yi a gyara wannan matsaloli.
Abin da Amdaz ya faɗa, Abdullahi Amdaz, ba kazafi ya yi muku ba. Ya ce ana promoting karuwanci. Waye bai san haka ba? Duk Kano cewa harkar fim tana promoting ɗin karuwanci, waye bai sani ba? Mu muna da 'yan fim ɗin ma da mun yi waya da su, sun gaya mana cewa dalilin da yasa su maza suke cikin talauci shine ba fasikanci suke yi ba, wasu daga cikin mata kuma fasikanci suke, shi yasa suke kuɗi. Me suka kasa? Yarinya ta mai da jirgi kamar hawa keke, har keke ma ya fi mata wahala akan hawa jirgi ta je ta yi abin da za ta yi. Kuma idan kuna wannan maganar, ni a shawara ta ya kamata 'yan fim su ja baki su shiru, su kulle kyakkyawar alaƙa da Allah, su tuba kuma zuwa ga Allah. In ba haka ba wallahi suna cikin haɗari. Kuma idan aka ce za a yi tone-tonen abubuwan ɓarna tekunku, abin da za a tono ai yana da yawa. Ana da fim ɗin da ta yi fim ta yi runguma-runguma, bidiyon fa yana nan, to menene abin musu? Ana da wanda an yi kiss da ita kuma 'yar bahaushiya ce, yana nan bai ɓace ba. Akwai waɗanda tarihinsu ya nuna a baya sun yi fasikanci ma da arna, bai ɓace ba. Akwai waɗanda yanzu dukiyar tasu daga cikin matan sun karye, wanda arna ne suka zo suke damfare su, wanda suke gogayya ta irin wannan maɗuɗin tsiyar da su. Akwai wacce ta ayyana wani babba wanda yake ɗan siyasa, shine yake abota da ita, ta nuna saurayinta ne, tare suke asharallansu. Duk akwai wannan rekod ɗin.
Menene abun ɓoye-ɓoye? Ni ina da laifi, kai kana da laifi, kowa yana da inda yake kuskure. Ranar da ta bayyana cewa kana da kuskure tsakaninka da Allah, saranda za ka yi ka tuba sai Allah ya soka, amma ba ka koma kana musu ba. Sannan shi wannan da ake magana ba bai kama sunan kowa ya ce shi ne yake fasikancin nan ba. Maganar kuma 'yan luwaɗi a cikin harkar fim, duk inda ɗan daudu zai je ya kama tasha, ko ka samu mutum namiji yana masala ɗan daudu, me ake jira kuma? Me ake jira kuma? Ko kun sani namiji ne fa yake mace kwalliya ba a harkar fim fa. Namiji ne zai sa katuwa baliga, ba fa mala'ika Jibrilu ba ne ba, ba Mika'il ba, shine zai wa mace kwalliya ya shafa mata hoda tsawon lokaci. Ku wa'annan da kuke fitowa kuke cewa harkar ku ce, me yasa ba ku hana wannan ba? Me yasa ba ku hana wannan ba? Har kuna maganar cewa wai kuna da yara da za su zo kuma siwa malamai rashin kunya. Allah ya tsine wanda bai fito ya mana rashin kunya ba. In dai akan mu bayyana cewa barnar da take cikin ku ne wani zai fito ya mana rashin kunya ko ya zage mu, ai zagi an daɗe ana yi. Kar ka manta kai mai wannan bayanin an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a ƙarƙashin faɗa ne da gaskiya, a ƙarƙashin faɗa ne da ƙarya. An ce masa kahin, an ce masa sahir, an ce masa majnun, an ce masa inna shani aka huwal abtar, abtaru. Duk wannan an gaya manzon Allah wannan kalmomin. An ce masa sha'ir. Allah da kansa yake fitowa ya goyi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bawa annabinsa kariya, ya ce wa ma allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi lahu, ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Idan kun fito kun ci mutunci ko kun yi zagi, Allah zai ba mu wanda za su kare mu. Kuma ba zagin ba ne damuwa mu, duk zagin da za ku ba zai dame mu ba, abin da zai dame mu ku ci gaba da rayuwa akan barna. Kai ne wannan maganar, ka ji tsoron Allah. Me yasa iya abu mai sauƙi kwalliya da namiji yake wa mace, me yasa tun daga zamanin da muka san ka kana fin zuwa yau ba kai wani ƙoƙari ka hana wannan barnar ba? Yarinya nawa aka samu da fasadi da fasikanci, ba mu taba ji ka fito ka ce wannan abun ba daidai ba ne ba. Dan uwanka wanda kuke uba ɗaya ya fito ya faɗi barnar da take cikin wannan harkar, ina inkarin da kai wa dan uwanka ka ce ƙarya yake? Saboda shi Abdullahi Amdaz ba dan gidanku ba ne, ko yaro ne ƙarami a cikin harkar, ko kuma ya faɗa abin da manya daga cikin ku a kabira mujrimi a ba za su iya fitowa su faɗa ba. To wannan abin da Amdaz ya faɗa muna goyon bayansa 100%. Akwai shi a cikin harkar ku, akwai shi. Ba ma cewa dukan ku haka kuke ba, ba wanda ya taɓa faɗar wannan. Musamman ni sau biyu ina yin darasi ina faɗan cewa akwai mutanen kirki a cikin ku. Kuma duk sanda za ka yabi kirkin ɗan fim fa ba wai 100% ba ne ba fa. Duk wanda zai ƙulla auren ƙarya ya hau kan gado da matar da ba tasa ba a jama ya fi duk da kyamara ya aikata haramci ba. Wai me ma za a bari a harkar fim a ce daidai ne? Menene? Ibn Baz ya ce duk wanda zai shiga siffar da ba tasa ba makaryaci ne. Yanzu kawai salihin mutum ya rikide ya koma ɗan daba, a fatawar Ibn Baz ya yi ƙarya. Ba ɗan daudu ba ne ya koma yake masala aikin ɗan daudu, za fa a rubuta masa zunubin aikin daudu. Daga sanda ya lankwasa muryarsa da sunan fim ya koma zantuttukan ƴan daudu, za fa a dinga rubuta masa wannan. Saboda manzo Allah ya tsine mai kama da mace ko da wasa ne, ka juye ka koma kana kamanceceniya da mata, Allah ya tsine maka. Sannan ku zo ana so a tace al'umma, ina kishin Kano a cikin zukatanku, ina kishin addini a cikin zukatanku? Fada da mu kun daɗe kuna yi. So nawa kuka zagi Muhammad bin Usman akan ya sa Kannywood a gaba da Hollywood a gaba? Me ya canja daga rayuwar bin Usman? Ba wani abu da zai canja daga rayuwarsa. Ku duk wanda zai magana akan ku ba ya da mutunci. In dai za a ce ku gyara shikenan, dan iska ne mai cewa ku gyara. Fata fa muke muku da kwaɗayi cewa Allah ya shiryar da ku ya ba ku gidan aljanna, ya yafe muku wannan kurakuran. Wani daga cikin yan dirama ɗan manya wanda ya kai ƙololuwa a manya, ana shiri da shi, aka tambaye shi me yasa yarka ba ta fim, ta daina, ta fara ta daina, yace saboda ita tana da kunya. Kaga rago ƴaƴan al'umma su ne ba su da kunya. Yanzu ya za a yi a ce ƙato kamar wannan ya biyo yarinya suna rawa da waƙa? Ina ya halatta al'adar Bahaushe? Ya ta gudu wajen fulawa, shi ma ya zagaya ya bi ta da gudu, ya tsalle ya ce iye adire rere iye adire yaro, ya girgiza kirjinsa. A ina aka samu wannan?
Me za a ƙyale to a harkar fim in har tacewar ma za a yi? Me za a ƙyale in aka ce in ba za a tace harkar fim, za a daina rawa da waƙa, za a daina ɗaura auren ƙarya, za a daina ikhtilat. Gashi fim ɗin ta fito ta ce ɗiban mu ake a kai mu hotel a ba mu condom, ta ce wani ma condom biyu ake bashi. Yar harkar ce ba take faɗar wannan ba, ga bidiyon ta na yana yawo. Ta ce kuma maza da mata haka za a haɗa mu a ɗaki ɗaya mu kwanta. Ta ce kuma ana raba mana condom. Yar fim ɗin ce ta faɗi wannan. Yanzu yar fim ɗin ce ta fito take faɗar cewa ta je ta duba yarinyar da aka waware duburarta. Ta ce ƙarshe likitocin in ba ƙarya ta yi ba da amma bidiyon muna nan da shi. Ta ce nama ake siya a jefa a dubarar yarinyar don tsutsotsi su samu abin da za su ci. Haka take faɗa ba. Wannan harkar ce dan an fito an gaya mutane gaskiya sai a zo a tsaya ana wannan. Ba wanda zai karambanin cewa dukkan ku mazinata ne, ba wanda zai karambanin cewa dukkanin ku ƴan luwaɗi ne, ba wanda zai karambanin cewa dukkanin ku fasikai ne. Amma magana ta gaskiya, harkar fim bata gyara komai ba, barna kawai ta zo da shi cikin al'umma. Barna kawai ta zo da shi a cikin al'umma.
Amin wa alaikum salam.
Wasu 'yan jarida ne suka zo suke son za su yi magana da kai.
Ok, ba matsala, su shigo su.
To, Dakta, a bisa rahotannin da muke samu na wannan makon na cikin gidajen rediyon mu, magana ta ko'ina al'umma suke yi akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Hakan ya sa muka garzayo domin mu zo mu ji daga bakinka.
Ta fannin ƙasashen ƙetare ma rahotannin da muke samu kenan a cikin wannan makon akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine.
Da farko dai komai na Allah ne, kuma ita gaskiya duk binnetan da aka yi wata rana sai ta bayyana. Allah ya karrama ɗan Adam, yasa muke ba wa kowa kulawa duk wanda Allah ya kashi wannan cibiya ta mai albarka. Muna ba da dukkan lokutanmu domin saurara matsalolin marasa lafiyanmu. Ma'aikatanmu sun ƙware wajen bincike kafin su ba wa mutum maganin da ya dace da cutar shi. Mun samu lambobin yabo sosai wajen yadda muke aika saƙonninmu sassan ƙasashe daban-daban har da nan gida Najeriya. Kuma kowa yana amsar saƙonsa ba tare da an samu matsala ba cikin aminci. Magungunanmu ingantattu ne da aka sarrafa su ta koyarwar addinin Musulunci. Ina kyautata zaton samun shaida daga al'ummar da suka karɓi maganunuwanmu suka samu waraka da kansu suke mana talla.
Wani irin magunguna kuke bayarwa a cikin wannan cibiyar taku?
Muna ba da maganin HIV, muna ba da maganin istimina'i wanda yake haifar da matsaloli kamar haka: saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, kuma yana jawo ƙanƙancewar gaba, kuma yana kawo bugun zuciya, zuciya za ta dinga aiki fiye da aikinta. Yana haifar da yawan mantuwa, a wani lokaci ma sai ka ɗauka sihiri aka ma kusanmu. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, hawan jini da kuma ciwon siga.
Ta fannin 'yan uwana mata, wani tanadi aka tanadar mana?
Su ma ɓangaren mata muna taimaka musu da maganunuwa na gyaran jiki, ɓangaren zubewar gashi ko gyaran aure da kuma nau'ikan sirrika na maganin mata.
A ƙarshe, wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma dangane da kulawa da lafiya, sannan kuma a ina za a samu wannan rashin naku?
Addininmu ya koyar da mu mu nemi lafiya domin mu bauta wa Allahnmu cikin nutsuwa. Kuma cibiyar Al'ansar a shirye take da ba da gudunmawa ga duk masu ɗauke da wasu matsaloli da ba ma su san me yake damunsu ba. Cibiyar Al'ansar za ta gwada ka, ɗora ka akan maganin da ya dace da cutarka. Sannan kuma za a samu babban reshen da ke cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe kuma za ku same mu a tashan Dukku, Alhajin Yara Plaza, shago mai namba 37. A garin Abuja kuma za ku same mu a AYAMS Plaza, Orange Market. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a Maraɗi, daura da masallacin Jingili, saman benen Janu. Cibiyar Al'ansar tana aika saƙonta a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci da yardar Allah.
To masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan dai kun samu gamsassun amsoshin da kuke buƙata waɗanda kuka daɗe kuna tambayar mu dangane da cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Mun gode.